Adam A. Zango ya nemi afuwa daga wurin mutanen da ya gayyata zuwa shan ruwa a gidansa. Watan Ramadan wata ce mai albarka a cikin shekara, wadda Allah Mahalicci ya wajabawa duk musulmi ya yi azumi cikinta. Inda waɗanda Allah ya hore musu suna taimakawa waɗanda ba su da shi, wasu kuma suna gayyatar mutane domin su sha ruwa a gidajensu. Fitaccen jarumi kuma mawaƙi Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya hore musu, ya yi fice sannan kuma Allah ya azurta shi. Hakan shi ma ya shirya rana domin a sha ruwa a gidansa, inda ya gayyace mutanensa, amma Allah da ikonsa bai shirya hakan zai faru a lokacin da ya shirya ba. Ganin radda ya gayyaci mutane lokacin aka yi hadari har ruwan sama daidai lokacin shan ruwa. Allah mai iko ya yi abin da yake so kan wanda yake so a lokacin da yake so. Godiya ya tabbata gare ka mahaliccin sammai da ƙasai. Hakan ya sa jarumi Adam A. Zango ya nemi afuwa daga wurin wadda ya gayyata, duk da dai ba shi ne mai tsara abin da zai faru a rayuwarsa ba. Jarumi ya wallafa hotonsa ne riƙe da jaka a hannunsa a shafinsa na Instagram inda yake cewa: Ina baiwa mutanen da na gayyata zuwa shan ruwa a gidana haƙuri na rashin aiwatar da shan ruwan bisa dalilan ruwan saman da ya sauka gab da lokacin shan ruwa. Zan sake saka rana insha Allah. Na gode. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.